Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa musulmi, muna so mu nuna wa yan uwa musulmi yadda zakan fidda kai yake practically, bi ma'ana amaliyan, a aikace. Wannan shine mudun nabi da ake ta magana a kai a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan guda ɗaya shine mudun nabi ɗaya. Ana so a ba da mudun nabi guda huɗu ne a kowanne rai. Ka ce sai ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wannan na mutum ɗaya ne. In mutum 40 ne a gidanka, haka sau 40 za ka bayar. In mutum 50 ne a gidanka, haka sau 40 za ka bayar. Shine mudunnabi guda huɗu ga kowane rai. Akwai kuma sa'i ɗaya babba ne mun da yake ɗaukan wannan huɗu, to shi wancan kuma ɗaya ɗaya za a ba da shi. Ina fata an gane, akan fidda shi ne ga dukkan waɗanda shari'a ta ce a fidda su. Wannan shine demonstration practical amaliyan na ikhraju zakatul fitr ga wanda Allah ya wajabta mana ƙarƙashin fahimtar hadisan nan na manya-manyan sahabban nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi na Abdullahi ibn Umar, hadisi na Abdullahi ibn Abbas, hadisi na Sayyidina Abdullahi ibn Umar da kuma Abdullahi ibn Mas'ud da sauran sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zance na ƙarshe, ya jama'atul musulmin, ba dole ba ne sai a shinkafa. Wannan mun kawo shi misali ne domin in za ka ciyar, ka ciyar daga cikin abin da kake so ka ciwa kanka ne. Amma gero ko dawa ko maiwa ko acca ko dibino duka za a iya fidda zakan fidda kai, amma mudunnabi guda huɗu ne ga kowane rai. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon aiwatarwa, Allah ya nuna mana Idil Mubarak. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.